بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmai, ‘yan uwa masallata, ina muku wasiya da ni kaina da mu kiyaye dokokin Allah. Wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai ringa wuce masa gaba cikin lamuransa. Ya zamto mana wajibi mu ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ringa yawaita masa yin salati sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sadar da mu da Allah, ya cire al'umma daga bautar mutane zuwa bautar Ubangijin mutane, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Duk wani alherin duniya da lahira, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi barin duniya, ya bar tarin alheri na bayanai da wahayi, Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hannun malamai, su ne magada kayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gadar. A cikin hadisi manzon Allah yake cewa, al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, annabawa ba sa barin gadar dinare ko azurfa ko naira ko dala ko kuɗi. Innama warrasul ilm, sun bar gadan ilimi ne. Faman akhadha bihi faqad akhadha bi haddin wafirin. Duk wanda Allah ya sa ya samu rabon ilimi, hakika ya gada daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗebi rabo mai yawa, gwargwadon abin da ya samu, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa baiwa da gadon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar wa al'ummarsa. Duk da wannan matsayi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa malamai, amma shari'ar musulunci ba ta amince ba wa annabi ko ma wani malami ya faɗi wani zance wanda ba a aiko shi ba. Na'am, annabawan Allah ba za su yi haka ba, akwai kariya mai ƙarfi daga Allah subhanahu wa ta'ala, amma da za su yi hakan, da Allah ya ce ba zai ƙyale su ba. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadnahu bil yamin. Allah ya ce da za su yi, manzon Allah ya ce da za ka yi wa manzon Allah ƙarya. Ƙur'ani ya ce da annabawan za su faɗi wasu ƙirin zance waɗanda ba a aiko su ba, da Allah ya ce za mu kama su kamu da hannun dama, kamu wanda yake irin da irin wanda ake yi wa kazar kuku. Su ma malaman da suka gaji abin da annabawan suka bari, musuluncin bai tsaya a kan cewa shikenan tun da suna da matsayi duk abin da suka faɗa shikenan ya zamto addini ba. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun.
Kada ku ringa sakin baki kuna cewa abu kaza halal, abu kaza haram, ba tare da dalili a cikin Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuna ƙirƙiran ƙarya kuna jingina wa Allah. Na'am, ma'anar ƙarya shine ka faɗi abin da ba haka yake ba da gangan, sunan wannan abin ƙarya. Allah yake cewa waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya suke jingina wa Allah ba su ba samun rabo. Wannan ya saka ko a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi barazanar cewa duk wanda ya faɗa abin da manzon Allah bai faɗa ba, ya ƙara gishiri ko ya yi ma ƙatotuwar ƙarya, manzon Allah ya ce to ya tanada wa kansa mazauni, matsuguni a cikin wuta. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yi alkawarin gina masa gida a wutar jahannama. Man kadhaba alayya muta'ammidan bana Allahu lahu baitan fi jahannam. Wanda ya mun ƙarya da gangan, in ji manzon Allah, ya ce Allah zai gina masa gida a jahannama. Da wannan zai sa duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe shi a matsayin mai karantarwa ko mai wa'azi ko mai faɗakarwa ko mai magana da sunan Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kamata ya zamto mai tsantseni, ya kamata ya ringa taka tsantsan duk abin da zai faɗa, ya tabbata ya lale, ya caje, ya tabbatar abin haka yake a gurin Allah, a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine matsayin shari'a ta gaskiya gabanin ya faɗa. In an samu ya yi kuskure bayan ya yi iya abin da ya yi na ƙoƙari, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada ɗaya na yin kuskure, saboda ya yi ƙoƙari bai dace ba. Amma kawai don jin cewa shi malami ne, ko abin bai zauna masa a zuciya ba, ko baya ra'ayin abin, ya fito ya soki abu ba tare da dalili ba, ya sani cewa ba abun da zai haifar wa kansa in ba musiba ba. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa kirari a cikin Alƙur'ani: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hakika wani manzo ya zo muku daga cikinku, daga danginku na 'yan adam, wanda me yake damuwa da damuwarku, duk wani abin da zai amfanar da ku za ku ga ya fi ku zumuɗi da kwaɗayin wannan abin ya faru. Abin da zai ɗaga muku hankali ko ya cutar da ku, za ku ga ya fi damunsa, wato da jin damuwarsa sama da kuma wanda abin zai iya samu. Wannan shine kirarin da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Alkur'ani. A wani guri sai da Allah ya ce manzon Allah saboda sanya ga mutane sun yi imani yana ƙoƙarin ma ya je ya halakar da kansa, ba wai ya kashe kansa da kansa ba, a'a, damuwa da baƙin ciki za su iya taruwa su zamto masa cuta da za su iya sanadiyar halakarsa. Sai da Allah ce a'a, mun ga la'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Kamar kana ƙoƙarin zaka halakar da kanka, zaka jefa kanka cikin wani kuncin da zai iya halakar da kanka da kanka don ganin mutane ba su yi imani da wannan abin da ka zo da shi ba, bayan kana da tabbacin cewa wannan abin gaskiya ne. Kawai fa zakir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Ka isar, kai mai isarwa ne, ba za ka iya tankwara mutane ka sa su yi dole ba. ‘Yan uwana, lalle wani lokaci ana yawan samun wasu daga cikin masu magana da sunan addini su soki wani abu ko su aibata shi ko su haramta shi ko su halatta shi ba tare da dalili mai ƙarfi ko bincike kan lamarin ko ma fahimtar abu ba.
Shi yasa ma musulunci ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yana da kyau mutum ya san abu gabanin ya hukunci akan abun, domin in bai san abu baya zai ma iya sanin wani irin hukunci zai ɗora masa. Wannan ya saka wasu suke yin kuskure wajen bawa abubuwa matsayi a musulunci saboda ba su san hukuncin ba. Wannan fas'alu ahla dhikri ba wai kawai malamai aka ce a tambaya ba, kowane mutum akan fanninsa a tambaye shi in kai baka sani ba. Ba nan gurin ne kawai cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki yayi umarni da haka ba. Wani guri ya ce fas'al bihi khabira, ka tambayi wanda yake gogagge masani akan wannan abu. A wani guri Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu wanda zai maka bayanin abu yanda yake kamar wanda yake gwani masani akan lamari. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya soki lamarin wata matsaya da wasu suka ɗauka na fatawa bisa kuskure wanda ya kai zuwa ga halakar wani sahabi da suka ce masa dole sai ya yi wanka bayan ya gamu da rauni, ya yi wanka da ruwa maimakon ya yi taimama, hakan ya kai zuwa ga ruruwar ciwon har ya halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, sun kashe shi. Manzo Allah ke cewa me yasa ba za su yi tambaya ba in su ba su sani ba? Innama su'alu shifa'ul ayy. Manzon Allah ya ce tambaya fa ita ce maganin jahilci. Komai malintarka, komai a matsayin da kake ji ka taka na fahimta ko karbuwa a gurin al'umma, maganarka kaɗai ba za ta zamto dalili ba sai in tana da goyon baya a cikin Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani abin da yake alheri na duniya ko na lahira sai da manzon Allah ya yi ƙoƙarin bayani wa al'ummarsa don su ci gajiyar abin sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wani sahabi yake cewa babu wani tsuntsu da ke shawagi wanda in cikin lamarin bayani a kansa akwai abin da zai kusantar da mu daga Allah, ya kusantar da mu zuwa ga Allah, ko ya nisantar da mu daga wuta, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a kai. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan yadda yake damuwa da gyara imanin mutane da gyara tauhidin mutane da ibadar mutane da mu'amalar mutane, hakan nan manzon Allah ke damuwa da haɓaka tattalin arzikin mutane. Wannan ya saka Alƙur'ani ya yi ta magana a kan cewa a nemi arziki, a fita bayan ƙasa, a ɗiba daga falalar Allah. Ko abin da muke ciki yanzu na sallar Juma'a, cewa ƙur'ani ya yi in an kammala sallar Juma'a sai a watsu ba a ban ƙasa a nema daga falalar Ubangiji. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari daga talauci. Bayan talauci da abin da ke iya kaiwa mutum zuwa ga talauci ko ya sanadiyar wato kafuwar talauci a kan mutum, manzon Allah ya sake neman tsari daga gare su. Ya nemi tsari daga lalaci da tsoro da gajiyawa. Haka kawai za ka iya amma ka yi sakaci, ka yi wasa, ka kasa iyawa, da kuma rushewar bashi akan mutane sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba ma shi kaɗai ba, babu wani daga cikin annabawa ma face sai da ya sana'a, sana'ar kiwo. Aka ce har kai ya manzon Allah? Ya ce i, har ni ma. Kuntu ar'aha ala Quraish ala qararit, na kasance ina kiwon tumaki wa Qurayshawa suna biya na 'yan daloli. Ƙur'ani ya mana bayani Cewa annabin Allah, Annabi Dawuda, Allah ya bashi fahimta kan sana'ar ƙira, wa alanna lahul hadid. A cikin abin da Imam Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya rawaito cewa annabin Allah Adamu manomi ne, annabin Allah Idrisu kafinta ne, annabin Allah Dawuda maƙeri ne. Hakan nan annabawa da yawa ya zo da bayani da sana'arsu. Hakan nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka sha faɗa cewa ba su da wata sana'a da ta wuce noma. Shi ya saka babu wata sana'a da ke da bayani akan hukunce-hukuncenta a cikin hadisan manzon Allah kamar muzara'a, harkar noma, noman nan na damuna ko noman rani. Babu wani littafi cikin littafan hadisi da ya bayani akan hukunce-hukunce sai an ware bayani akan littafi akan zira'a da musaƙa da suƙiya da wani abin da ke da alaƙa da sana'a. Bayan Allah, wannan ya saka idan muka duba tarihin musulunci, za mu ga akwai manya-manyan malaman musulunci a lokaci guda ga su masu karantarwa, masu wa'azi ko masu sana'a. Har ma malaman hadisi rubuce-rubuce suke da shi a wani fanni na malamai da sana'o'insu. A ce malam wane ya tabbata sana'arsa kaza. Shi ya sa ma kuka ga a shari'a malamai suke jan kunnen malamai da cewa kada mutum ya ci da karatu, ya tashi ya nemi sana'arsa, karatu da wa'azi ya yi don Allah. Har ma malamai a da suke kyamatar mutumin da yake wa'azi amma yake ci daga wa'azin nasa, yake karantarwa yake ci daga karantarwar tasa. Wa man rawa bi ujratin lam yaqbali Ishaq warrazi wa ibn Hanbali, wa huwa shabihu ujratil qur'ani يخرم من مروءة الإنسان، لكن أبو نعيم الفضل أخذ وغيره ترخصا، فإن بذ به الشغل أجز إرفاقا، أفتى به الشيخ أبو إسحاق. ‘Yan uwana, waɗannan zance duka manufar faɗinsu shine ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi magana a kansa da sunan addini, mu tabbata na farko mun san shi, na biyu mun yi don Allah, ba don huce haushinmu a kan wasu ba, ko don mu a ganinmu bai yi ba. Domin addini ba ana yin sa ne bisa ne a ganina ba, ana yin sa ne bisa dalili. Shi yasa Sayyidina Ali ibn Abi Talib ke cewa da addini da ra'ayi ake yi, da ai ƙasan huffi ya fi dacewa a shafa in za a yi shafa a huffi, ba samansa ba. Amma da ya ce addini yi na yi ne, bari na bari ne, sai aka ce saman huffin ake shafawa ba ƙasansa ba. Bayan faɗakarwa da aka yi ta yi a kwanakin baya akan hatsarin riba da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kyamaci riba, ya fito ƙarara da manya-manyan baƙi ya ce riba haramun ce, ciniki da kasuwanci halal ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya soki lamarin riba. A ƙur'ani Allah ya ce duk ma maciyin riba to ya sani kamar wanda ya ɗaura ɗamara ne zai yi yaƙi da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya saka saboda son addini da ƙaunar Allah da son bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke tsakanin al'ummarmu, ya sa duk wani abin da aka ce yau akwai riba a cikinsa, mutane suna ƙaurace masa. Duk da yake ana fama da talauci, amma an gwammace a zauna cikin talaucin da a shiga cikin musifar riba. Wannan ya saka tsawon wajen shekara 60 da Babban Bankin Najeriya yake bayar da tallafi, yake samar da wasu tsare-tsare na tallafar tattalin arzikin mutane Da bunƙasa sana'o'in mutane, amma da yake cikinsa akwai riba, kusan za ka ce wannan shirin ba da mu ake ba. Mu musulmai babu, duk da fayin da muke fama da talauci, duk da yadda alƙaluma suke gwada cewa mu ne a baya a wajen rashi, mu ne ba mu da shi, mu ne wanda talauci ya yi wa kanta, amma mun amince da hakan domin gaba ta fi baya yawa, alƙiyama ta fi duniya. Wannan rayuwa ce wacce take mutum ya yi ƙarko a ciki ya shekara 100 da wani abu, amma lahira rayuwa ce ta har abadin abada. Wannan ya sa muke haƙura da talaucinmu akan mashiga riba. Alhamdulillahi, da ya ce lamura suna caccanjawa, ana samun namu waɗanda suke shiga ciki, ina nufin cikin harkokin tsare-tsaren gwamnati, da kuma waɗanda suke masana da ilimi, da wanda Allah ya ba wa dama ya ba su kishin al'ummarsu, ya sa aka samu irin abin da ake cewa pressure group. Tsawon lokaci suka yi ta kira, suna bibiya akan cewa tun da dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana tsare-tsaren kasuwanci inda za a yi hada-hada ta hanyar mara shi ma ya amfana, mai shi ma ya amfana, wani ya amfanar da ƙarfinsa da ƙwarewarsa, wani a yi amfani da dukiyarsa, kuma duka su haɗu su samar da wato arziki wa junansu, a haɗu a ci riba ta hanyoyi daban-daban wanda musulunci ya yi bayani. Kuma tun da dai musulunci ya dace da kowane lokaci da kowane guri, kamar yadda ba wai a ƙasar mu ne kawai ake yin haka ba, duk sauran duniya ana yin haka. Akwai ma babban bankin musulunci wanda kuma da ikon Allah mu wasu daga cikinmu 'yan Najeriya, Allah Maɗaukakin Sarki ya masu baiwa, sun shiga wannan lamarin, aka yi ta ƙoƙari har aka samar da wani tsari wanda ya dace da sunan shari'ar musulunci, ya dace da shari'ar musulunci, babu riba a ciki, wanda masu sana'a za su iya amfani da irin waɗannan damammaki don bunƙasa jarinsu, don bunƙasa kasuwancinsu, ƙarshe hakan ya bayu zuwa ga bunƙasar tattalin arzikin musulmai. Bayan gwagwarmaya mai tsawo, Allah ya sa aka ci nasara, aka samar da bankunan musulunci. Bayan samar da bankunan musulunci, hatta shirye-shirye na gwamnatin tarayya aka yi ta faɗakar da ita cewa wannan tsari ne wanda yake kowa ma zai ci amfanarsa, kowa ma zai ci gajiyarsa, zai amfana. Ba kwa gani cewa duk lokacin da aka sami rugujewar tattalin arziki a duniya, amma za ka ga tsarin da yake kan tsari marar ruwa baya rushewa? Economic meltdown da aka sassamu baya shafar tsarin tattalin musulunci, saboda dama wancan tsari na capitalism, tsari na jari hujja, tsarin da babu rahama a ciki, tsari na kashin dankali da kullum manya ke kan ƙanana, dama tsari ne wanda ke kan na garari, tsari ne daga zaran wani abu ya zo yanzu sai ga ya girgiza shi, wato babu tushe mai ƙarfi tare da shi. Dama Allah ya ce akan duk tsarin riba, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah zai kwashe duk wata albarka da ke cikin riba. Shi yasa daga zaran an samu wani kadawa, wani iska ta zo ta kada ta a duniya, sai ga tsarin gaba ɗaya ya collapse. Corona tana zuwa ta jijjiga tsarin, gabaninta wacce ta jijjiga tsarin, kullum yana nan cikin jijjiguwa da kuma neman solution. Babu wani tsari da har a yau da ya yi kama da ya jagoranci duniya in ba tsarin musulunci ba. Amma kasantuwar ba mu ne jagororin duniyar ba, ba mu muke da ƙarfin faɗa a ji ba, yasa dole mu sai kara ake mana. Yan uwana, wannan ya saka alhamdulillahi har mu a nan Najeriya bai wuce watanni ba aka samu amincewa to duk wani tsarin rance ko tallafi da za a bayar, kasantuwar mu musulmai ba ma amfana. Bayan wannan abun kuma kuɗi ne mai tarin yawa da ake sakawa a cikin wannan abu.
Wanda rashin amfanar zai iya cutar da tattalin arzikinmu. Shi kuma tattalin arziki wani abu ne mai mahimmanci, domin in ba shi babu gudanar rayuwa. In babu gudanar rayuwa kuwa abubuwa da yawa za su kare, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani da ya siffanta dukiya sai ce: wala tutu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama farzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kada ku ba ma wawaye dukiyoyinku waɗanda Allah ya sa gudanar rayuwa da garawar rayuwa, rayuwa tana gudana ne akan dukiya. To sai mu musulmai ya zamto cewa muna da rauni akan wannan abu. Ba kwa gani komai namu, wato ba zan ci a wulakance ba, amma mu ne dai koma baya. Yanzu za ka ji an yi kira a masallaci ƙarshe, masallaci mai tarin jama'a haka, saboda ba kuɗi a hannun mutane, sai ka je an samu ₦10,000 a masallacin da yake tara mutum 10,000, kowa ko kwabo kwabo ya bayar, ko kuma sauran mutanen da suke zo ba su da shi ne, Allahu a'lam. Inda akwai tattalin arziki, da da yawa daga cikin abubuwan da wato yake zamto mana abun takaici da bai zamto mana ba. Wannan abu mutane suka naɗa masu suna bashi, amma gwamnati bata kira shi da bashi ba, tsarin ma ba a kira shi da bashi ba, wanda suka nema ba su ce a sunansa bashi ba. Wani nau'i ne na kasuwanci tsakaninka da gwamnati, ta zo ne don ta taimaka maka, domin duk wanda ya san me ake cewa gwamnati, ai gwamnati ba tana gudanar da lamuranta ba ne ba don ta ci riba akan mutane. Gwamnati services take bayarwa, tana bayar da tsaruka ne waɗanda zai sa jama'a su bunƙasa. Wannan ya saka aka samar da wasu kuɗaɗe, aka damƙawa wasu bankuna, sai aka ce bankuna ma waɗanda suke kan harkar musulunci, su abun da za su yi ba farance ne za su yi ba, an ba su ne su yi kasuwanci da mutane. Tsarin an gina shi akan wasu tsarukan kasuwanci ne, ko tsarin da ake ce masa assalam ko almurabaha ko almudaraba ko al'ijara ko wani daga cikin tsare-tsaren. Shi ya saka ba loan ba ne ba, akan hanya ne mutane suka naɗa ma suna loan. Su a bankin ba sa kiransa loan, gwamnatin tarayya ba ta kira shi loan ba, malamai da suka duba ba su kira shi loan ba, sunan wannan abin intervention ko tallafi da aka shiga. Na faɗi wannan maganar ne saboda kamar yadda muka saba, kowa idan wani abu ya faru sai ya yi magana akan wannan abun. Wannan kuma in ma yana gwada wani abu, yana gwada ƙarshen duniya ne, domin dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisi, a ƙarshen duniya jahilci zai yi yawa, ilimi zai yi ƙaranci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa amma yanda za a jahilci zai yi yawa, ilimi ya yi ƙaranci, Allah zai ringa cire ilimi daga zuciyar mutane, daga jikin mutane, daga cikin mutane. Har manzon Allah ya yi ƙarin bayani cewa yadda za a ɗage ilimi daga cikin mutane, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Cewa ba wai haka kawai mutum yana da ilimi zai wajiya zamto jahili ba, a'a, malamai nagari na Allah masana za a ringa ɗaukewa. Idan malami ya mutu da wahala ka ga an iya mai da gurbinsa. Hakan nan hakan nan har ya zamto malamta da malinta ta zamto abu mai sauƙi. Kowa ma malami ne in ya iya haɗa baki, ya haddace Qur'ani, yana karantarwa Islamiyya, ya ja yana jan limanci a unguwarsu ko masallacin Juma'a, shikenan sai zamto malamin da zai iya ba da fatawa. Ba haka lamarin yake ba. Akwai ɗalibin ilimi, akwai mai da'awa, akwai mai wa'azi, akwai mai karantarwa, akwai malami. Kuma ba kowa yake da damar ya ba da fatawa ba. Manzo Allah yake cewa ƙarshe idan duniya ta ci gaba da a haka a haka, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sai mutane su riƙi wasu waɗanda ake musu ganin limamai ne, ko saboda rawanin su ko sharbin da suke riƙewa a matsayin malamai. Fasu'ilu, sai a ringa tambayar su. Shi kuma wani yana da kifaɗin da in aka tambaye shi ba zai ce bai sani ba, don gudun kada a rena shi ko a ga shi bai kai ba. Fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin, in ji manzon Allah, sai su ringa ba da fatawa bisa jahilci ba tare da ilimi ba. Fadallu wa adallu.
Sai su ɓata su ɓatar. To irin wannan abu ba a je ko ina ba har an fara samun harɗiyar fahimta da ruɗewa da shirbici a tsakanin al'ummarmu. Wannan yasa ya zamto wajibi ne kowa ji tsoron Allah. Idan mutum ya yi amfani da mumbarinsa ko ya yi amfani da damar da ya samu ta taruwar jama'a gabansa, ya burkita mutane, ya tada haya gaga da harigido, ya ruɗa guri, wanda kamata ya yi mutum ya ringa kallon al'umma irin kallon da likita yake wa marasa lafiya. Manufarsa shine ba wai ya yi korafi a kansu ba, a'a, ya samar musu da hanyar da za su samu lafiya. Irin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, shi yasa Allah ya ba shi da wa kana bil mu'minina rahima sallallahu alaihi wasallama. Sai ka ji wasu suna magana, to mu dai musulunci an ce haramun ne a ci bashi. Nan ka fara fadawa cikin me kuskure. Wa ya ce maka sunan wannan abin bashi ne? In ba ku sani ba, malaman musulunci na wannan zamani akwai waɗanda suke ganin cewa hatta bashin da yake na riba, idan gwamnati ne ta ba wa 'yan ƙasa, to ya halatta su karɓa. Allah ba zai kama su wannan abun a matsayin riba ba. Akwai wannan shugaban tawagar malamai na duniya, Ittihadu Ulama Ifriqiya, Ittihadu Ulama, Ittihadul Ulama, wannan Sheikh Ahmad Raisuni yana da wannan fahimta. Ko a wannan ƙasa, shehi malami faqihi Malam Jalo, Dr. Jalo, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, fahimtar sa kenan. Na san wasu daga cikin ku sun ji lokacin da muka yi program na phone in radio a shirin Matambayi a gidan Albarka Radio a nan Bauchi da shi, wanda ya faɗi matsayarsa, yana daga cikin waɗanda aka ɗauka matsayin masana da za su tsara tsare-tsare irin wannan abu. Amma ko a nan ɗin wasu malamai sun saba, a duniyar ma wasu malamai sun saba. Amma ku sani cewa babu wani malami cikin malaman duniyar da ke cewa yanzu wannan tsarin haramun ne, ba wanda ke faɗa. Domin tsarin almurabaha da al'ijara, mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, duka al-mazahibul arba sun tafi akan halaccin hakan. Assalam, manzo Allah ya tabbatar, gashi nan yan uwana. Amma sai ya zamto cewa mu yanzu ba a je ko ina ba, wasu na maganan cewa wa ya ce maka bashi ne? Dan akan hanya ana cewa bashi ne, ko mutane suna cewa bashi ne, kai masani ne, bai kamata ka yi magana irin ta mutane ba. Duk magana za ta fito daga bakinka ta zamto ka tantance ta gabanin ka faɗe ta. Saboda haka shi kuma kasuwanci dama in dai za ka yi kasuwanci, to lalle wata rana zai zamto kai ake bi, kai kuma kake bi. Dan yanzu misali ka mutu, sai zamto cewa ana bin ka wani abu na kasuwanci, ba wai na bashi ba, har harƙallan ta kasuwanci ya sa wani kuɗi ya zamto yana kanka. Wannan ba zai shafi abin da zai tsayar maka ayyukanka ba, ba zai shafi a cewa ba zai shafi imaninka ba, ba zai shafi makomarka ba. Kawai abin da yake su ne 'yan baya sauke maka wannan nauyin. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun sani cewa lokacin da ya rasu, ya rasu akwai gwadansa sallallahu alaihi wasallama a hannun wani Bayahude. Manzon Allah ya jinginar masa. Me ya saka? Saboda harkar ta kasuwanci. Ba bashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci ba. Balle wannan abun kwata kwata dama ba bashi ba ne ba, kasuwanci ne. Amma kamar yadda malamai waɗanda suke magana akan halaccin irin wannan abun suna magana akan cewa lalle a lokaci guda kuma ko bashi ne ko aro ne ko wata harƙalla ko kasuwanci ka shiga da wasu, to ya zamto maka wajibi duk abin da yake ka'ida ka cika ta, duk abin da yake bashi ka biya, duk wani abin da yake hakki ne na wani akan ka ka sauke. Wannan shine domin yin rashin yin haka sabawa Allah ne, sabawa manzon Allah sallallahu alaihi ne. Domin duk wani abu da za a shiga da kai, za a shiga da kai ne da ka'idoji. Wal muslimuna ala shurutihim. Manzon Allah ke cewa musulmai suna kan abin da suka sharadi a kai. Saboda haka duk wani hadisin maganar cewa kar a ci bashi bai zo ba, saboda ba bashi ba ne ba wannan. Gwamnati bata kira shi bashi ba, malam ba su kira shi bashi ba, ba akan bashi aka gina ba, ba akan hukunce hukuncen bashi aka gina ba. Shi yasa a lokaci guda zaka ji ko da masu musa wannan abin cewa su ba sa ganin a shiga wannan lamari, ba sa cewa wannan abin haramun ne. Suka ce sun yarda da wannan matsayin da malamai suka ɗauka, sun yarda cewa malamai ne masana, Sun yadda cewa malamai ne gogaggu, masana akan wannan fikihu, akan wannan harkar, kuma kowa ya shaide su da nagarta, ya shaide su da takatsantsan da tsoron Allah. Duniya ta musu shaidar haka, ta musu shaidar ilimi. Ba 'yan jagaliya ba ne ba, ba 'yan shehu ba ne ba, ba 'yan acaɓa ba ne ba a cikin harkar lamarin addini. Duk masu irin wannan magana su ma dole suna ƙara jinjina musu, amma sai su kuskure wa fahimta, sai su ce bashi, to wa ce maka bashi? Haka bayan Allah, da wannan nake kira ga cewa duk wanda yake da sana'a, duk wanda yake fama da rashin jari, wanda kasuwanci ba yin sai da jari, jarin nan ko dai na kuɗi ko jarin tunani, domin tunani ma jari ne. Wani kuwa ba shi da jarin tunani, amma za a ga inda yana da kuɗi Allah zai iya ba shi nasara ya ci gaba a cikin kasuwancinsa. Domin idan ka kalli wasu 'yan kasuwan, ka san in dai dan dabara ne ko wayo ne, bayan da za su yi kuɗi. Ba su iya arabu ba, ba su iya boko ba, ba su da wayo, ba su da wayewar kai, amma za a ga ana cutar su, amma saboda Allah ya kaddara sai sun yi kuɗi, sai kenan sai ga suna yin kuɗin. Ba a samu ne? Ana samu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din daraja liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairu mimma yajma'un. Saboda haka Allah ya ga dama, in Allah ya ga dama ya yi ka mai kuɗi, ya yi ka malami, in Allah ya ga dama ya yi ka malami, ya yi ka talaka, in Allah ya ga dama ya mi ka jahili, ya yi ka talaka. Wannan tsarin Allah ne. Saboda haka bayan Allah, da wannan nake kira da cewa mu kiyaye, mu kiyaye, mu ringa taka tsantsan al'amarin addini. Kada mutum ya ringa shiga abin da bai da ilimi akai. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wannan zamanin zamanin ilimi ne, zamanin bayani ne. Idan kai magana, idan babu hujja tare da kai, yanzu nan asirinka zai tono, mutuncinka zai zuba, baka samu wani abu a gurin Allah ba, baka samu wani abu a gurin shari'a ba, ba za ka samu lada ba. Kuma maimakon ya zamto cewa ka taimaka wajen haɓakar al'umma, ka mai da ita baya. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon binta. Ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon ƙaurace mata. Ki a maganar mu, zancen mu guda ɗaya ne. Wanda yake da dama, wanda yake da sha'awa, wanda ba shi da shi, wanda zai iya renon kuɗin, wanda yake da ƙwarewa a cikin harkar kasuwanci, wanda yake da sana'a, shi ake magana. Ba wai wanda zai je ya karɓi bashi ko ya karɓi, ya shiga karɓi kuɗi da sunan zai kasuwanci, ya je ya ƙara mata, ko ya je ya ƙara aure, ko ya je ya sayi sabuwar mota, ko ya canja waya. Wannan kai ma ka sani ba irin sa ake magana ba. So muke yi wanda zai ciyar da al'ummar gaba bayan Allah. Wallahi kamar yadda mutane suke zama sai ake karanta musu Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ake ciye su, ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Hakan nan duk wani malamin kirki so yake ya ga tattalin arzikin mutane ya bunƙasa, tattalin arzikin mutane ya bunƙasa. Me mutum zai so a ce ya ga mutane a gabansa duk rigunansu da faci, duk rigunansu an zo sallar idi, sallar layya, duk suna sha da wanke, babu alamar wadata. Domin mutumin da ke cikin wahala ba sai ya maka bayani ba, kana kallon za shi a rami, babu alamar haiba, babu alamar kuzari tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu ba musulunci suka zo za su karɓa a gurinsa, wasu baki yayi, manzo Allah ya ga alamar talauci tare da su, manzo Allah ya tsaya, aka dakatar da komai, manzo Allah tashi yayi magana akan halin da suke ciki, yayi kira a taimaka musu. Har manzo Allah ke ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Anan ne manzo Allah ce jama'a ku taimaka, ku agaza, mu cire mutane daga cikin wannan halin da suke ciki. Ba sai na faɗa ba, ba sai kun faɗa ba, ina zaune a cikin ku, kuna muna zaune tare da ku, kowa san halin da ake ciki. Da yawa daga cikin mun nan, mafi kaɗan ne daga cikin mu suke iya ciyar da iyalansu yadda ya kamata. Da yawa daga cikin mun nan, kaɗan ne daga cikin mu suke iya ɗaukan ɗawainiyar gidajensu, ba wai dan ba sa so ba, dan ba su da shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Ku yi haƙuri na tsawaita muku huɗu ba yau, dole ne ta sa na tsawaita ɗin saboda wato damuwa da duk mutum mai hankali zai shiga idan ya ga wasu suna ƙoƙarin bazama mutane, su ruɗa su, su hargitsa su, ga yanayi da za su iya ci gaba su ƙara bunƙasa lamuransu, shi kuma yana zuwa yana kora su, yana ankarar da su zuwa daji, bayan kuma bai sama musu mafita ba.
Da wannan kuma zan yi amfani da wannan damar, dab da zan shigo masallaci, kwamishinan ilimi ya nemi wayata, ya kira, kamar yadda mai yiwa ya san ya kira wasu daga cikin masu wa'azi da karantarwa kamana, cewa don Allah wai mu sanar da jama'a cewa abin da hukuma ta amince da shi na biyan kuɗin jarrabawa wacce ake yi daga aji 3 zuwa aji 4, daga junior zuwa senior ko junior waye, wanda ma'aikatar ilimi na jihar Bauchi ke yi, ₦1,000 ne. Ya ce domin haka suka saka, amma sun ji labarin makarantu da principal suna karɓar ₦2,500 a gurin mutane, wanda zuwa ɗazu wai an saka wasu daga cikin principals an kamo su, an zo an haɗa su da 'yan sanda. Saboda haka jama'a, cewa kada su biya sai ₦1,000 kacal, kuma duk wanda aka saka shi ya biya sama da haka ya tunkari ma'aikatar ilimi ya kai kuka. Ala hal ballagtu? Allahumma fashhad. Qumu ila salatikum yarhamukum.
All across oceans